Alhamdulillah jama'a, ya kamata mu sa Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, a cikin addu'a ga baki ɗaya, domin ku ƙasar America da ita da ƙawayenta a yanzu haka magana nake muku cikin daren nan suna nan suna kai mugayen hare-hare a cikin daren nan, suna nan suna kai mugayen hare-hare. Sai dai wannan hare-haren tabbas ya canja salo, ba hare-haren da aka saba gani ba ne. A yanzu haka a cikin daren nan ƙasashe ƙwaya biyar suke kaiwa hare-hare, ƙasashe ƙwaya biyar, American da ƙawayenta, da kuma amfani da manya-manyan jirage na yaƙi, manya-manyan jirage na yaƙi. Kuma abin da zan faɗa muku, ba fa American kaɗai ba, a ciki har da ƙasar mamaya. Ita ma kanta ƙasar mamaya ta tayar da manya-manyan jiragenta, da kuma ita ƙasar America ɗin da kuma ƙawayenta na Laraba ga baki ɗaya. A yanzu haka suna nan suna kai manya-manyan hare-hare, suna kai manya-manyan hare-hare a Iran, wato a kudancin Iran kenan. A yanzu haka a cikin daren nan ba su tsaya a Iran kaɗai ba, kuma suna kai muggayen hare-hare a Iraki, a inda kuma suka kai jiyan nan, nan ma suna nan suna ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a jirage kenan. Ba su tsaya Iraki kaɗai ba, suna kai manya-manyan hare-hare a Jordan, Jordan ma ba a Jordan ba, a Lebanon kai. A yanzu haka Lebanon ana nan su ma suna nan suna mata rubdugu ta sama. A yanzu magana nake muku, ba tsaya a Lebanon kaɗai ba, yau har al'ummar Gaza ana kai musu mugayen hare-hare irin dai harin da aka dinga kai musu wancan karan wanda ƙasar mamaya take kai musu. A yanzu magana nake muku cikin daren nan, kuma cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta ƙoƙarin karewa, amma sauran ƙasashen nan da yake kun san ba wai gwamnatin kasa bace kuma ba su da wani ƙarfi sosai, hare-haren yana sauka sosai, sai dai a taya su da addu'a. Sannan kuma muna jira mu ga Jamhuriyar Musulunci irin murtanin da za ta maida musu. Kun san dama sun ce ba za su yi haƙuri ba, za su kai. Sannan kuma hare-haren da za su fara maida musu din ne shine ba san ta ina za su fara ba, saboda akwai ƙasashen da ake ganin cewa suna kusa da musulunci har da su a cikin haɗa kai wannan harin, kuma mai yiwuwa idan sun tashi kai hare-hare wannan ƙasashen abin ya zo da cece kuce. Amma dai muddin ƙasashen nan ƙwaya uku ko kuma ƙwaya huɗu a ciki har da ƙasar mamaya sun ta da jirage ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, wanda za mu iya ce muku wa'annan ƙasashen da ake fafata da su a yanzu ba inda ba sa kai hari, babu inda ba sa kai hari cikin daren nan. Hari kuma ba wai na wasa ba, na gaske suke kai hari. Saboda haka sai a sa su a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su. Idan wanda akwai wanda suka yi shahada, Allah ya karɓi shahadar su. Sannan kuma muna jira mu ga irin murtanin da za su fara kai musu, don already ma daga ciki ƙasar Yemen ta fara mai da martani. Amma sauran dai a yanzu yanayin haɗin gwiwan da aka yi sai dai ƙoƙarin karewa da kuma ƙoƙarin abin da zai biyo baya. Amma Jamhuriyar Musulunci muna da yakinin cewa za ta fara mayar da martani, sai dai kuma mu san inda za ta kai martanin ba. Saboda haka sai a sa su addu'a. Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya sa duk mugun nufin da suka yi Allah maida shi gefe, su kuma duk inda suka nufa kuma suka taso Allah ya shiga lamarin su ya dafa musu. Ba za mu tsaya da cewa ba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya idan ba masu shirwa ba ne. To alhamdulillah jama'a, har yanzu dai muna ƙasar Sudan. Kun ga wannan jajirtattun sojojin? Ga sunan wanda kuke gani suna kutsawa dajika, suna kutsawa jeji. To ba sojojin ko ina ba ne, sojojin Sudan ne. Wa'annan sojojin sun ɗauka kansu wani alƙawarin cewa ba za su koma ba, kuma sannan ba za su yi kwana ba sai sun cimma burinsu. Menene burinsu? Idan ba ku manta ba, shekara 1 da ta wuce zuwa shekara 2 da ta wuce, daidai lokacin da rikicin Sudan yake da ƙarfi, mun kawo muku labarin wani shahararren ɗan ta'adda mai suna Abu Lu'lu'u, wanda shi kaɗai sai da ya kashe mutum sama da 2,000, sama da 2,000 shi kaɗai a kwana 2, wanda ya fito yana ta ikirari har ana nuna hotunansa a wannan lokacin da bidiyon shi. Ni na kawo muku bidiyon. To a yanzu cikin ikon Allah da samun nasara da sojojin suka yi, suka shiga yankin da suka ƙwace, to sun ɗau alƙawarin cewa ba za su koma ba sai sun kamo shi a hannu ko kuma sun kamo gawakinsa, sun zo da gawakinsa. Wato jama'a, cikin yan kwanakin nan Sudan tana samun wani nasara da kuma canjin makamai da ta samu da kuma canjin kayan aiki da ta samu, wanda sojoji suna zuba suna ƙwace, kuma sannan jiragen sama suna aikin su iya aikin su, ana ƙara kwato garuruwan da suka rage a hannun 'yan ta'adda. Wa'annan sojojin sun ɗau alwashin cewa sai sun kawo Abu Lu'lu'u, wato ba sai sun kawo shi, sannan kuma sai sun hukunta sa, sai sun nuna wa duniya, sai sun nuna duniya shi. A yanzu dai haka suna nan suna kutsawa kuma suna cin garuruwa kuma suna karɓa kuma suna kutsawa, kuma sun ɗau alwashin cewa sai sun kamo sa, sai sun kamo sa. Wato Abu Lu'lu dai a wannan lokacin sa din da yayi wannan shaharar, sai da duniya ta girgiza saboda shi shi kadai. Sai da duniya ta girgiza, ba fa yankin Afirka ba, duniya ce ta girgiza saboda abin da ya yi a babban birnin Fashir lokacin da suka shiga. To a yanzu wa'annan jajirtattun sojojin, wato na Gesh na haɗin gwiwa, wanda suka yi yunkura tun lokacin ne suke shiga, kun ga mun kawo muku bidiyon yadda suke karɓan garuruwa, suke ƙwace makamai, suke waye, suke waye. To yanzu sun ɗau alƙawarin cewa sun shiga yankin da shi Abu Lu'lu'un nan yake, sannan kuma sun ɗau alwashin cewa sai sun kamo sa ko kuma sai sun hukunta sa. To Ubangiji Allah ka Sudan zaman lafiya.
Allah kare mana Afirka mu gabaki ɗaya. Allah ya nuna mana waɗanda ba sa son Afirka ta zauna lafiya da Sudan zaman lafiya, Allah ka mana ƙarshen su. Ma san zaman lafiya da kuma ci gaban Sudan da kuma ci gaban Afirka, Ubangiji Allah ya ba su nasara a duk inda.
Wata hikima sai Allah. Allah ya ba Isra'ila da Amurka abin da bai ba Iran ba, wanda duniya take ganin komi ne, amma kuma ya kasa amfanar da Amurka da Isra'ila komi. Wanda a gefe guda kuma Allah ya ba Iran abin da bai ba Amurka da Isra'ila ba, wanda duniya take gaba komi bane, amma ya amfanar da Iran amfani fiye da amfanin abin da ya ba makiyan Iran, wanda duniya take ganin wani abu ne komi. Wanda yake da Allah yana da komi, wanda ya rasa Allah ya rasa komi. Ku shurara ku ji wani wasa da ake buga mai kyau tsakanin Amurka da Iran kuma da Isra'ila. Wasan shine, Iran in har ta hito ta ce tana da makamin nukiliya ko tana da shi, matsala ne gare ta da kuma zaman lafiyar ta na cikin ƙasa da kuma tattalin arzikinta. A gefe guda, Amurka da Isra'ila suna da makamin nukiliya. Idan suka kawo ma Iran hari da shi, kuma sun halatta ma Iran ta mallaki makamin nukiliya, kuma duk duniya babu wanda za ya cewa in ta yi makamin nukiliya ta yi laifi. Haka kuma ba sa son wannan dame. A gefe guda kuma Iran tana da abin da ya fi makamin nukiliya, wanda ita kuma a yaushe tana iya amfani da shi, kuma babu wanda ya isa ya kalubalance ta da shi, shine mashigar Madiqa Hormuz. Wani babban soja da aka tambaye shi cewa da makamin nukiliyar da Amurka da Isra'ila suke da da kuma Madiqa Hormuz wanda ita Iran take amfani da shi wajen azabtar da su, wanne ne ya fi illa? Ya ce mashigan Madiqi Hormuz ta duk wani makamin da Amurka da Isra'ila suke da haɗari, saboda shi daga cikin mahimmancin mashigan Madiqi Hormuz ga Iran, Allah kiyaye da Amurka za ta amsa mashigan Madiqi Hormuz a hannun Iran, to hanya ce mafi sauƙi da za ta ci Iran yaƙi. Saboda haka Iran ta fi ba mu mashigan Madiqi Hormuz mahimmanci da kariya fiye da duk wani abu da take ba kariya a cikin Iran, saboda shi ne mashiɗan makiya gaba ɗaya, wanda idan ta riƙe ta kowa sai ya shaida, saboda tattalin arzikin duniya in har aka taɓa mashigan Madiqi Hormuz, kowa sai ya shiga jikin shi. Gabara da za a ce in an ba mutum fetur essence an saida mai da kuɗin shi, an mai alfarma, wallahi wani ba zai yarda ba. Wallahi da a ce wannan lokacin da muke ciki gaba, a ce in ya zagayo a wannan lokacin, in ka je station, wurin station, wurin saida mai aka saida ma amma alfarma, wallahi ba ka yarda. Dan muna a Niger har ma kaman mai aka rinka yi fetur, ana cewa mutane su je su sayi wurin station, ba su zuwa. Amma yanzu in mutum ya je samu essence har daɗi yake shi. Menene dalili? Saboda di liƙe mashiga Madiq Hormuz da Iran ta yi, dola ta tashi, essence ya tashi, abinci ya tashi, kowa ya shiga rikici. Saboda haka ita Iran tana da makamin da ya nukiliya wanda ko da yaushe tana buga makiya shi, Allah ya bata wannan damai. Su kuma suna da makamin nukiliya da sun yi kaɗan su yi amfani da shi. Kaga wata hikima ta Allah. Saboda haka Iran tana tarayya da Amurka cikin abin da Allah ya bata, amma kuma Amurka ba ta tarayya cikin abin da Allah ya ba Iran, domin Allah ya ba ita Amurka makamin nukiliya, ba ta tsoro ko kuma ta ce tana da shi, amma kuma in ta halba ma Iran matsala, wanda kuma ita Iran in ta hito ta ce tana da shi matsala. Kaga sun yi tarayya cikin abin da Allah ya ba Amurka, wanda kuma ita Iran Allah ya ba ta mashigan Madiq Hormuz, in ta liƙe shi alheri gare ta, za ta samu kuɗi, Amurka za ta yi asara. In ta buɗe shi alheri gare ta, za ta samu kuɗi, Amurka za ta asara. Wannan shine bambanci da ke akwai tsakanin abin da Allah ya ba Amurka da abin da Allah ya ba Iran, wanda kuma ita Iran tana iya mallaka abin da Allah ya ba Amurka, wanda ita kuma Amurka ba ta iya mallaka abin da Allah ya ba Iran.
Wato jama'a, mu sa Sudan a cikin addu'a, saboda Sudan a cikin 'yan kwanakin nan fa ana wani mugun gabza kazamin fada, ko kuma in ce suna samun nasarorin da sun daɗe ba su sami irinsu ba. Wato a cikin 'yan kwanakin nan sojojin Sudan sun kutsa yankin Darfur, wasu yankuna da dama inda suke ta ƙoƙarin ƙwace inda 'yan tawaye suka ƙwace, ko kuma ce suka mallake ga baki ɗaya, wanda za ku ga gashi nan suna ƙwace ɓangaren makamai, ɓangaren motocin yaƙi, ɓangaren mashinan hawa, kai har ɓangaren inda ake tonan zinari ga baki ɗaya sun samu nasara sun ƙwace, kuma sun samu nasarar fatattakan sojojin ga baki ɗaya a wani ɓangare kenan. A wani ɓangare kuma su kansu 'yan tawayen sun fito da ƙarfin su, kuma ana nan ana fafatawa. To dai zamu iya cewa a yanzu Sudan tana buƙatar addu'a mu, saboda faɗa ne take yi na ƙarshe, faɗan DN ake yi. Idan kuka ce muku faɗan DM shine ko in kashe boss ko kuma boss ya kashe ni. Amma dai sojojin Sudan cikin ikon Allah sun tura 'yan tawayen nan gabar da ko mu mutu ko mu ci nasara ko kuma mu dawo gida ne, kuma ba ma buƙatar a dawo gidan, sai dai mu ta addu'an Ubangiji Allah sa su samu nasarar kakkaɓe su ga baki ɗaya. Wato suna samun nasarar da ba za ka cika ganin ta a media ba, nasara ce ta fitar hankali. Duk da ni ba na so in dinga kawo abin da ya danganci musulmi da musulmi, saboda dukkan mu yan uwanmu ne musulmai kuma dangi ne, bai kamata irin wannan abubuwan su faru ba. Amma wani abin idan ka fahimci cewa akwai munafurci Ko kuma akwai munafurcin ƙasar Amerika da wasu ƙasashen munafukai da ba sa son ƙasa ta zauna lafiya, ba sa so a gina ƙasa. To dole ne zaka ɗauki wani ɓangare ba dan son ranka ba, in son samun ka nema. Ubangiji Allah shirya tsakanin su, Allah ya daidaita su, kuma Allah ya tsagaita faɗan gabaki ɗaya. Amma dai cikin ikon Allah, Sudan ta fito da ƙwarewarta, tana amfani da dakarunta na ƙasa, suna shiga kuma da jiragenta na yaƙi da kuma jirage marasa matuƙa da kuma missile missile, kuma tana samun nasara fiye da kuke tunani, musamman a cikin 'yan kwanakin nan. Idan ba ku manta ba, saboda irin nasara da take samu, har Trump ya fito ya tabbatar da cewa zai sa wa shugaban ƙasar takunkumi. To daga wannan maganar sai kuma suka ƙara ƙarfi, ya ƙara turawa, ya ƙara turawa, ya tabbatar da cewa fa ya zo gabar da cin nasara za ta zo masa, wanda gashi nan za ku ga suna ta karɓan gurare da garuruwa da kuma guraren tonon zinari, wanda za a iya cewa faɗan Sudan ma gabaki ɗaya dan shi ake yi. Gashi nan dai suna buƙatar taimako. Ubangiji Allah ba su nasara, Allah kawo Sudan zaman lafiya, Allah daidaita, Allah kawo musu zaman lafiya gabaki ɗaya. Amma gaskiya ana nasarar da aka daɗe ba a yi ta ba, suka daɗe ba sami irin ta ba, saboda sojojinsu suna kutsawa garuruwa, ƙauyuka, musamman yankin Darfur, suna kutsawa garuruwa, ƙauyuka daban-daban, kuma suna samun nasara, suna fatattakan 'yan tawaye, suna raba su da makamansu, suna raba su da kayan aikinsu, kuma suna ƙara tura su ga baki ɗaya. Faɗa da ake yi, za a iya cewa ya dawo faɗan DN, wato faɗa ne na DN, wato suna bugawa, bugawar ma ta wuce misali, ta wuce misali. Saboda haka mu sa Sudanai a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya ba su nasara, Allah ya ba mai gaskiya gaskiya.
Kai su inda za su koyo sana'o'i da za su zo su amfani jama'a. Ku gaya min mutum ɗaya da suka yayi ba wanda ya dace zagin mutane ba. Injiniya mutum ɗaya, kullum na maganan nan, ko da bakaniken da zai gyara babur ba su taɓa kawo mana ba, su je su koyo gyaran injin mashin. A ce yau Saudiya aka je aka koyo, balle fa a ce ga wasu likitoci da Saudiya ta ɗiba ta koya musu aikin likitanci, suka dawo da su da sunan musulunci su taimaka wa musulmi yadda kafirai suke yi. A fastocin nan za ka samu akwai manyan injiniyoyi, ko babu? Har sana'o'in nan na zamani duk suna ɗiban mutane a kai su rum, a coci ake koya musu, a ba su jari su to ba wani maganar kira ga addini, wannan an zo ne su tallafa wa rayuwa kuma. Amma fa Saudiya ba ta da mutum ɗaya, kuma har yau gwamnati bata tambaye ta me yasa kullun ke sai da kiyaye masu wa'azi, ga su sun yawa. Yanzu wa'azin ma an yi gosulo yayi yawa, an yi yawa, har 'yan Saudiya sun dawo biya ma maula suke ba aiki ne saboda an yawa. Ai sai a gaya musu an yi gosulo, su ɗibi kuma wasu ɓangarorin na wa'azi sun yi yawa. Haka ne? Amma ku gaya mun mutum ɗaya da suka taɓa koyi wani abin arziki, sai dai da ya zage mutane. Duk wanda ya tafi Saudiya dawo zai tsefa gemu, ya ɗage kafar wando, ya ta zage-zage. Shikenan abu ɗaya. Kuma gwamnati ta sa ido ana ta wannan abu. In littafi suka kawo, ba wani littafi da ke koyar da wani abu na ci gaban rayuwa, sai dai wannan zage-zagen kafircin nan shine kadai. To ga Misir ta gaba sarki sai Allah ai da tana mika hannu, ita ma suna san mata, yanzu sun ce ba su sun ma haramta ma shigo musu littafan Saudiya. Allah ya kai mu baki ɗaya. Ya jama'ar ma'aiki, don haka ya kamata a fahimci wannan karatu da kyau. Ne ya samu wannan damar da yanzu ya tura su can ana sun tsintsir suna huci su dawo su kafirta mutane.